Sunana Muhammad Awal Ahmad, ni ne CEO na Flowdiary. Mutane da yawa suna tambaya kuma suna so su ji wata amsa, wai shin me yasa aka samar da Flowdiary? Me yasa Flowdiary ta kasance? So duk da an ce ana yawan yin tambayar kuma ana feɗe biri har wutsiya. To amma a wannan taron ba har wutsiya za mu feɗe shi ba, gaskiya za mu yi beyond this. Abin da muke son fahimta shine akwai dalilai da yawa wanda suka sa aka samar da Flowdiary. Da farko bari fara ba da wannan labari kaɗan. A garinmu inda taso mai suna Bayamari da ke jihar Yobe, garinmu ba mu da komai sai wata firamare guda biyu, guda ɗaya da junior secondary school, ko senior secondary school babu. Haka muka taso muke karatu. Amma akwai abin da muka ba muhimmanci sosai, shine zeal na karatu. Duk da cewa ba wanda suke yi encouraging namu yi karatu ko kuma misali mun san amfani shi ko wani abu. So akwai wasu tsofi da suke encouraging namu saboda su misali ba su samu sun yi ba, akwai buƙatar su riƙa encouragement namu, encouraging namu. To wani encouragement namu yasa ya ba da impact duk da cewa muna ƙanana sosai. Sai muka taso da wannan karatun da binciken. A hankali a hankali sai waya ta fara shigowa. Da waya ta fara shigowa sai zeal namu daga kan karatu sai koma kan waya da kuma kwamfuta. Ba zan cewa ta fara shigowa tunda ta yi yawa a wurare da yawa, amma mu a wurin mu da yake ƙauye ne ba ta yawaita sosai ba da kwamfuta. Sai zeal ɗin karatunmu daga nan library books da makamantan sai koma kan waya da kwamfuta. Abin da muke so mu sani shine yaya za a yi mu koyi wannan kwamfuta? Waye zai kawo mana kwamfuta, waye zai kawo mana waya? Saboda mun ga abu ne na zamani ya shigo mana, abu ne wasu suna kallon shi abun wasa, abun da muka sa Kano a ciki, ba wai muna targeting iya Kano ba ne ba, amma dai mun so mu muna hosting abu a Kano kuma muna so kana su hosting namu. So gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne mutum ya taso tun daga wani wuri ya halarci wannan abu. Muna godiya sosai. Saboda mun sani Turawa su suka ƙirƙiro internet, kuma duk abin da muka sani kowane yare ne shi. To mafi yawa daga cikin content da ake rubuta a ake share a internet da Turanci yake. So mutane da yawa kuma ba su iya Turanci ba, ko da sun iya Turanci akwai buƙatar a musu da Hausa. Sai muka cewa wannan abun ne wanda zai sa a kasance an kawo cikin gida. Misali akwai BBC Hausa, akwai VOA Hausa. Me yasa ba za a kawo Hausa version of teaching digital skills ba? Na farko kenan. Na biyu, akwai problem na mentorship. Ni dai a gani na matasa ba su da duk problem ɗin da matasa suke fuskanta. Number one ɗinsu shine rashin mentorship. Sai muka ce rashin mentorship shine ke damun mutanen arewa, al'ummar matasan arewa. Me za mu kawo? Sai muka ce bari mu kawo mentorship. Akwai buƙatar a faɗa maka me ya kamata ka yi. Saboda haka sai muka kawo mentorship. Na problem na mentorship na biyu kenan. Problem na uku kuma akwai high rate of unemployment. Marasa aikin yi da yawa muna so arewa. Na gama karatu ban da aikin yi. Ana ma sare muku gwiwa cewa ba zan yi mikin wani abu ba. Wani ma ya bar karatun saboda abubuwa sun yi tsada yanzu, ba sai na faɗa, kowa riga ya sani. High rate of unemployment kullum ƙara yawa yake. Yaya za a yi mu ma mu yi contributing wani abu da zai rage wannan mai suna rashin aikin yi? Sai muka ce to.